أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kawo mu yau 4 ga watan Ramadan ko?
Na'am.
Ok, 5. To, 5 ga watan Ramadan, ikon Allah, waya an kai 5. Hasbunallah. To Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya kuma ya ba mu abin da muke so a kai. Kuma wannan duka ishara ce cewa dole za a mutu. Abubuwa za su dinga zuwa suna wucewa. Kai kake jiran lokaci, amma shi fa bai jira, ko ka shirya ko baka shirya ba zai zo. In ya zo kuma zai wuce. In ya wuce kuma kai ne ka wuce ba shi ba. Domin da zarar lokaci ya wuce kwanakinka ya ragu, shi kuma lokacin zai maimaita kanshi akan wasu. So ya kamata mu dinga ribatan lokutanmu muna yin abubuwan da ya kamata. Allah Ubangiji muke roƙo ya ba mu ladan wannan wata, ya kuma zunubai da ake gafartawa a wannan wata, Allah ya gafarta mana. Yanci daga wuta da ake ma wasu, Allah Ubangiji ya sa muna ciki, ya sa kuma sanadiyan gyaruwan ƙasanmu kenan. Allah ya ba mu shugabanni na gari. To, an ce maudu'in da za mu tattauna ya shafi yanayin bukukuwa a yau. To, zan raba shi biyu ko kashi uku. Shi wannan maudu'in mu yi shi a taƙaice, sai mu ɗauko wani abun da yake da mahimmanci mai alaƙa da maudu'in. Na yi farin ciki da na ga mata ne a nan, domin maudu'in yana alaƙa da mata. To, yanayin bukukuwa da ake yi yana da alaƙa da al'ada. Akwai abin da ake ce mishi al'urf. Idan an ce al'urf, ana nufin abin da mutane suka saba aikata shi a al'adarsu, wanda wannan abun Musulunci bai ce su yi shi ba, kuma Musulunci bai ce kar su yi ba. Sannan cikin shi bai ƙunshe da abubuwa da Musulunci ya hana. Shi ake kira al'urf. Ko wasu al'umma da yadda suke bikinsu.
Ko wasu al'umma da yadda suke nasu. Mu a ƙasa Hausa, al'adarmu da can, al'adan Malam Bahaushe, idan aka yi auren, aka ɗaura aure, wanda ni na sani, in aka ɗaura aure aka yi biki, sai a ɗauki amarya a kai ta gida a ɓoye, sai a ɗauki ƙafan gado ko a ɗauki dai wani abu mai mahimmanci cikin kayan da ɗakin bai zai yiwu ba sai da shi, sai a ɓoye. Sai a ce sai abokan ango sun biya kuɗin sayan baki ne ko? Haka ne? Sai a bayar. Za a yi kwana 3 ana yawo da amarya cikin anguwa, a kai ta nan gidan a ɓoye, in an ji labarin tana gida kaza sai a canja mata gida. In an ji labarin an kai ta nan a canja mata gida, har sai an biya wannan kuɗin da bai taka kara ya karya ba a wancan lokaci. Kun ga wannan al'ada ne ko? Ana nan, ana nan aka sauya shi. Aka koma muka bar al'adan, muke so mu ɗauko na wayewa, kuma ba mu iya ba, sai muka tsaya a tsakiya muka zama jemagu. Akwai abin da yake da ba tsanani a ciki don mata sun yi shi da sunan murna a biki. Akwai shi, misali a ce kaman dundufa da ake yi, kiɗan ƙwarya da ake yi, don mata sun zauna a cikin gida sun buga dundufa lokacin bikin wata 'yarsu, sun yi rawa, ba haramun ba ne, ba haramun ba ne. Da sharaɗi kar su yi batsa, kar su yi batsa. Kuma kada su cakuɗa maza da mata. Idan yasu yasu ne suka yi wannan ba laifi. Haka dinner ko launching. Idan mata ne za su haɗu family and friends, a ci abinci, a sha abin sha na halal, ko da za su kama wuri ne su biya kuɗi don su ci abinci, yasu yasunsu mata su sha abin sha, da rana ne da daddare ne, duk wannan ya halatta, ba laifi. Ko da za su yi rawa, ba laifi. Amma kar su haɗa da wa? Da maza. Kar su haɗa da maza. Ƙauyawa dai, wannan nakan ce basira ne ya ƙare, aka koma baya. Idan mata ne za su yi ƙauyawa day ɗinsu, yasu yasunsu, su ci goruba, su sha rake. In za su iya cinye goruba tirela ɗaya, ba su da matsala, in dai ba maza a wurin. Rake kuma in gonan za su shanye duka, shi ma ba su da matsala. Amma ya zamana yasu yasu ne mata. Wato duk wani irin nau'i na biki da ake yi yau, matuƙar maza ba za su zo ba, mata ne kawai, to Musulunci bai zai hana ba. Mun fahimci abin? Musulunci bai zai hana ba. Ko bai ce ku yi ba, bai zai hana ba, nishaɗi ne. Shi aure ma Annabi ya ce ku sanar da aure walau bidufuf, ko da buga dundufa ne, ku sanar da aure cewa lallai a gane ana yin aure. Yana da kyau. Za su iya kama gida ko wani fili su kunna MP3. Mata ne kawai yasu yasunsu su yi nishaɗi, wannan Musulunci na so, ba laifi ba ne. Amma idan aka je aka kira maza suka zo suka kafe kamera, aka sa waƙa, can ga maza, nan ga mata, tsakiya ana rawa, maza suna zuwa suna liƙa ma mata kuɗi ko? Wannan haramun ne, bai halatta ba. Wannan haramun ne. Idan aka yi magana sai su ce ai biki ɗaya rana ko? To shi ma mutuwa ɗaya rana ne. Yadda biki yake ɗaya rana, haka mutuwa yake ɗaya rana. Idan Musulunci bai hana mu nishaɗi ba, to kada mu kuma mu shigo da abin da Musulunci bai so cikin nishaɗinmu. Kun ga mun yi adalci kenan ko? Allah bai haramta muku ba saboda jin daɗinku, to kar kuma ku ɗau abin da ya haramta muku ku shigo da shi cikin abin da bai haramta muku ba. Kun fahimci abin? Idan ƙauye da ya haɗu da maza ya haramta. Duk wani abu da ya halatta ga mata na nishaɗi, in ya haɗu da maza ya me? Ya haramta. An fahimci abu? Dole yara su ba ma iyaye mata haɗin kai. A ga cewa idan an yi aure, to duk wani al'amari na event da ya shafi wannan bikin a tsaftace shi daga abin da Allah ya haramta. A tsaftace shi sai abin da ba za a iya ba. Kun fahimci abin? Akwai abin da na mata ne ake yi, amma kuma maza wasu sun je sun tsallako ta katanga ko? Suna leƙe. To amma ku yi iya ƙoƙari ku ga cewa kuna tsaftace bukukuwa game da i'lan wanda yake ya haramta. Amma akwai abin da ya fi shi muhimmanci, shine walima na shari'a ko? Walima na shari'a. Walima na shari'a a haɗu, a ci abinci, ko? Wannan sunna ne ma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma suwaye suke da hakkin yin waliman, maza ko mata? Eh? Maza. Ango shi ke da hakkin yin walima, ba wai amarya ce ke da hakkin yin walima ba. Da haka idan an ɗaura aure ana so a ci kaji, sai dai a je gidan suwa? Gidan ango. A je gidan ango a ci kaji a can, in rago ne a ci a can.
An fahimci abin? Idan muka ɗau abubuwanmu a haka, to za mu ga cewa muna tafiyar da abubuwan da Allah ya halatta mana a tsarin halal, haramci ba zai shigo ciki ba. Amma idan muka dinga shigo da haramci ciki, to sai ku ga ana haramtawa, ba wai ana haramtawa don haramun ba ne, ana haramtawa ne saboda mun shigo da mai ciki haramci. Ƙauye da yanka na ce maka haram, me yasa zai ce maka haram? Saboda ba kwa iya yin ƙauye da ya ku ya kunku mata sai kun shigo da waye ciki? Maza. To ya haramta saboda waye? Saboda mazan ya haramta. Asharan lida ma ai maza su suke yi ko? Su zo su yi ta kaɗe-kaɗe, suna rawa, suna batsa, rawan amarya daban, rawan iyayen amarya daban, ana jan kunne. Wannan haram, haram. Ba zai shafi auren ba, ba wannan bai ci da albarkan aure, amma kuma zunubin fa yana nan. Ba cewa dan an yi kiɗa aurenki bai zai yi albarka ba, da an yi auren auren zai mutu, a'a, ba haka ba ne. Shi mutuwan aure wani abu ke kawo shi daban, ko an yi ko ba a yi ba, in lokacin shi yayi menene zai mutu. So abin da ake so a gaya muku shine zunubin yin yana nan, kuma yana kan organizers wanda suka shirya. Sannan kuma duk wanda ya ba da gudunmawan shi yana da commission na zunubi. Wani zubin sai an ɗaura auren sai a zo a lallabi iyaye a kwashi matan, abokan ango su kwashi mata a je wurin biki da hujjan cewa ai an riga an ɗaura aure ko? Wallahi kuskure ne. Wannan zan kulle shi mu shiga ɗayan da shawara. Kun koyar da yarinya, kun kai ta islamiyya, ta yi karatu, ta haddace wani yanki na Alƙur'ani, ko ma ta haddace duka, ta yi fiƙihu ko ta yi hadith, ta yi tauhidi, masha Allah. An ɗaura mata aure. Idan a matsayinku na mata kuka yi walima ko kuka yi abin da shari'a ya halatta muku da muka yi bayani, ku tabbata kun ɗauke ta kun kai ta ina? Ɗakin mijinta, alabashi in wani abu zai biyo baya na zuwa kiɗa can ya tafi can ba kuma san an je ba. Bari a ce kuna da commission. Ku kai ta can, daga ɗakinta sai ya ɗauke ta shi da abokan shi su tafi duk inda suka ga dama, wannan kuma ruwansu. Amma tana gida kuma kun zo kun ba da ita, an tafi da ita da wasu ƙawaye, an je an yi fati, an yi baɗala. Wasu lokacin da suke saɓawa Allah shine lokutan da ake wannan bukukuwan na al'ada ɗin nan, shine lokacin saɓon Allah su. Lokacin suke saɓawa Allah, a lokacin ake fakewa da shi a shiga yin abin da ba shi ba ne. Hakki na wuyan iyaye fa, domin in ba ku kai ta ɗakin shi ba, har yanzu tana custody ɗinku. Ta haka duk wani abu nata yana wuyanku har sai kun kai ta ina? Ɗakinta. To kar ku bari hakan ya faru da ku. Allah ya shirya mana zuriya gaba ɗaya, ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. To, Bayan an gama event, an yi ƙauye da an yi ƙauyawa da an yi binni da duk shiriri kan da za a yi, an gama, yanzu sai zaman auren kuma ko na gaskiya. Wannan duk artificial ne. Yanzu an gama, an sallami shaidan, an sallami liman, an sallami ladan, an sallami baba da mama, yanzu sai me? Sai reality. Sai reality. Shine abin da nake so mu magana akai. Shi kuma reality ba Facebook bane ba. Ba my Habibi Ramadan Habibi ne suka ce mishi kuma ne my first Ramadan with Habibi, ba shi bane. Reality zama da hali, zama da sana'a na asalin, na asalin. Zama da hali, zama da sana'a na asalin, ba posting ba. In ka biya ma posting, kaga yadda ake posting, ka miji na masha Allah, saka kiga kawai bari ma in yi auren yanzu yanzu nan aje a yi shi. To amma sai kin shiga sai ki gano akwai bambancin zaman auren da gaske da kuma zaman aure a Facebook. Akwai bambanci. To reality shine matsala. Shine matsala. Za ki ɗauki halin shi? Zai ɗauki halinki? Kafin a yi auren har yanzu akwai wani ɗabi'a da yana jin kunyan ki gani, ke ma kina jin kunyan da gani. To yanzu an riga an gama. Ba zai ɓoyu ba. Sai ya fito. Nan wurin reality ɗin nan shine inda ake da matsala, nan ne ya kamata iyaye su shigo. Ku je kotuna ku ga abin da ke faruwa. Ku je kotuna ku ga abin da ke faruwa. Za a yi auren lafiya, a kai ta ɗakin miji lafiya, zaman auren ya me? Ya gagara. Me yasa yake gagara? Saboda ainihin rayuwan da ya kamata a yi auren a kan shi ba a san shi ba. Ba haƙuri. Ba haƙuri. Akwai lokacin da aka je kotu, cases a kotu guda 23. Wallahi duk mata. A cikin 13, I'm sorry, a cikin 23, in kika cire biyar nawa ya rage? 18 ko? 18. Kowa tana ƙara neman rabuwan aure. 18. Neman rabuwan aure. Me yasa? Ba abinci, sai duka, sai zagi. Ke fa? Dalili ɗaya. Idan tafiya ta tafiya, aka tafi da case, tafiya ta tafiya, sai ka zo ka gane cewa wato wani abu ne da za a iya magance shi tun kafin ya kai haka. Aka ƙi a magance shi har ya zo ya zama abin da ya zama. Har ya zo ya zama abin da ya zama. Nakan ce ma mutane, aure kamar rashin lafiya ne. Aure kamar rashin lafiya ne. Kun ga akwai ciwon ciki ko? Akwai ciwon kai ko? Akwai typhoid, akwai ga sunan. In kana fama da malaria, za ka iya shan maganin typhoid? Idan kana typhoid, za ka iya shan maganin zazzaɓi? In kana ciwon ciki, za ka iya shan Panadol? To haka matsalan aure yake. Matsalan ki ba shine matsalan waccan ba. Matsalan waccan ba shine matsalan waccan ba, saboda mazajen ku halin su menene? Daban-daban. Kuma matan halin ku menene? Daban-daban. To kowa tana buƙatan haƙuri akan yanayin da ta gawa daga mijinta, matuƙar ba fasiki ba ne. Ba fasiki ba.
Kar ki je neman shawara wurin wanda ita mijinta ciwon kai ne, ke naki mijin ulcer ne. Ta ɗauki Panadol, maganin ciwon kai, ta ce ki magance matsalan mijinki da shi, bai zai yi ba. Bai zai yi ba. Kowa da abin da ya dame shi, kowa da nashi damuwa. Rayuwar nan yanzu wallahi ba abin da yake cikin shi sai haƙuri. Idan da mukan ɗauki cewa rashi ga maza ganganci ne, to yanzu an kai lokacin da ya zama tabbas. Ya zama tabbas, ana fama da, ana cikin wahala. Ana cikin wahala. Me magani? Haƙuri. Mata su yi haƙuri. Mata su yi haƙuri. Inda maza ne a nan, abin da zan gaya musu daban da wannan. Ba haka zan gaya musu ba. To nan mata ne. Ku yi haƙuri. Kun ga jaki in ya so tutsu? Duk yadda kai sai ya jefar da kai ko? To wani mijin haka tutsun shi yake. To bai nan, to yanzu don Allah ke ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ba kuma haƙurin na baka da Allah ba. Ba ki haƙura ba. Na baka da Allah haƙuri ne? Me ma'anar shi? Ma'anar na baka da Allah farar lahira Allah ya saka wuta. Shi ne ma'anar shi. To ba wannan ba, ki ya haƙuri, ki yafe, ki manta. Ki manta. Ranar lahira akwai laifin da bawa zai wa Allah. Ta yuni ne ko ke, ba wanda ya sani. Laifin nan kin yi shi a duniya ko na yi shi a duniya, ba wanda ya sani. A lahira sai Allah ya kira ka zo ranan kaza ga watan kaza, ƙarfe kaza, lokaci kaza, kai laifi kaza, kai da Allah fa, wani kuma baya ji. Sai ka ce tabbas na tuna ya Allah na yi. Sai Allah ce to a duniya ka yi ban bari an ganka ba, nan ma ba zan bari a sani ba, shiga aljanna. Wannan ba shine ƙarshen suturtawa ba? To wallahi in kina son Allah ya suturta ki, ke ma ki zama mai suturta mijinki. Ki zama mai suturta ƴan uwa. Ki zama mai haƙuri. Ki zama mai haƙuri. Wani cutarwan fa, bari in gaya muku gaskiya. Akwai cutar wanda mu maza da gangan muna yi, ba musu. Kamar da su ma matan za su yi adalci, akwai cutar wanda da gangan suna yi. Zamantakewa ya gaji haka. Ya gaji haka. Sannan kuma idan Allah Ubangiji ya sa aka samu maslaha, sai ki ga wata rana shi da kanshi zai ce miki ai ranar na miki kaza saboda kaza ne. Ko ta ce maka ai ranar na maka kaza saboda kaza ne. To in muna samun irin wannan fahimtar, to mu dinga haƙuri, muna watsar da abubuwa, muna manta shi, muna cire shi a zuciya, muna mai da shi ma kamar ma ba a yi ba. Mu fuskanci wani abu sabo. Sai Allah ya mana rahama. In muka ɗauki wannan tsarin, za mu je kotu ƙara? Ba ina so in ce wai ko da ana cutar da mata kar su kai ƙara ba, haka nake nufi ba. Ina nuna mana mahimmancin yin haƙuri ne. Mahimmancin haƙuri nake nuna mana. Akwai cutar wanda ba za ki iya bari ba. Akwai shi. Idan miji na duka, Idan miji na duka, za ki haƙuri? Ba za ki ba? Za ki kai ƙara? Eh? To, akwai abin da zai yi, akwai abin da bai zai yi ba. Haƙurin shi ne mafita. Haƙurin shi ne mafita. Ba son miji bigi mace. Sayyidina Umar ke cewa, a bari karan kawo hadisin. Mu dinga haƙuri. Mu dinga haƙuri. Wani abun ko an yi gashi za a iya ɗaukan mataki akai a yi haƙuri. Maza su daina duka. Mace duka in ya kai ga a cewa akwai jinaya, jin ciwo, illatawa, sai mace ta yi magana. Ta bi ta inda aka hau, sannan ake sauka. Ba kotu ne mafita ba fa. Wani zubin sai an je kotun sai ka ga an ce a kira iyaye, sai ka ji sun ce ba su san ma suna rigima ba. Yana faruwa da yawa. Ta je kotu kai ƙara, me ya faru? Ya bige ni. Ta an bincika kuma iyaye ba su sani ba. Wani zubin kuma yaran suna kawo ƙara gida wurin iyayensu, sai a ce je ki yi haƙuri, je ki yi haƙuri, je ki yi haƙuri. Ita kuma haƙuri sai mata yawa, sai ta kai ƙara gaba. Daina faruwa. To gaskiya duka kuskure ne. A daina zuwa kotu kafin a ga iyaye. Sannan in an zo an ga iyaye, idan abun yana da mahimmancin da sai an shiga ciki, kar a ce ki je ki yi haƙuri. A kira miji ya zo, a zauna, a tattauna, a yi gyara. A yi gyara. Ba zigi ba ne fa, amma nakan ce wani zubin duka fa kamar kwalliyan aure ne ba. Ba zigi ba ne amma. Akwai wacce sai mijinta ya samu shahada. Mutane uku suka fito neman aurenta wurin manzon Allah. Annabi sai faɗa mata halin kowa. Ciki sai ce mata, amma kin ga shi wane, shi bai da mummunan hali, amma matsalan shi darrabun linnisa, yana dukan matan shi. Shi halin shi kenan. Yana dukan mata. Kun ga ashe duka wani abu ne wanda yake bayan aka fara shi ba. Amma kuma ba shi ne mafita ba. Ba kuma shi ne magani ba. Amma idan kika haɗu kuma da tsautsayi mai duka, ko ita wannan da annabi ya ce mata ga mai duka, ta ce ita a ranta sai ta ji fa ita mai dukan ta fi so. Mai dukan. Sai daga baya ta ce sai na yarda na bi shawarar manzon Allah, sai na auri wanda ya bani. Wallahi akwai wacce na ji ta ce ba duka ba, in dai wane ne ko kashe ni zai ni ina son shi a haka. Akwai masu faɗi. Wato abin da nake so in gaya mana, haƙuri, suturta zamantakewa na aure ga mata. Ba maza a nan, inda zan ma maza wa'azin duka a nan, wallahi ba haka zan gaya masa ba. Nan mata ne. Haƙurin shi ne magani. Mata nawa ne akan miji ya bige ta, ta je kotu, an kashe auren, yanzu kuma ta koma gida tana zaune, kuma an fara bata shawara da Allah to ke tun da haka ne ki yi haƙuri ki koma gidan tsohon mijinki mana. Ki yi haƙuri ki koma.
Wannan ya zo, wannan ya zo, ga sunan diwa sun zo, amma an ce yanzu kin san menene, tunda kun haifi yara uku da shi, ki yi haƙuri ki koma. To shikenan. Sai a kira shi a ce yanzu kawo 20,000 sadaki, a ɗaura auren shi da ita su zauna, ni dai ka daina duka na ka koma. In har zai bige ki, ki dawo gida ki koma ma mai duka, to me amfanin dawowan? Eh? Me magani? Haƙuri. A yi haƙuri. Wani zagi, ya zagi iyayenta, ya zage ta a gaban yara. Me mafita? Haƙuri. Haƙuri. Ba za ki taɓa auren mijin da ya kai manzon Allah ba. Zai yiwu? Amma manzon Allah ya bar duniya, ya bar duniya, gidan shi yau a yi zaman lafiya, gobe a sami saɓani, jibi a shirya, wata ran yayi yaji. Ke kina tunanin za ki auri wanda har abada ba za ji kanku ba? Zai yiwu? In kin sa wannan a tsarin ki, ya Allah ka bani mijin da har mu koma zuwa ga Allah kar a ji kanmu, ki cire ki aji. Ba zai yiwu ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Za ki yi aure yau ki ji daɗi, gobe ki shiga matsala, wata ran ku yi faɗa, wata ran ku shirya, wata ran yayi mari, wata ran a daidaita, wata ran yayi zagi, wata ran a daidaita, bai hana kuma jibi gata a ƙara maimaita ɗayan laifukan da aka yi sulhun shi a baya. Haka rayuwar yake. Abin da ake so shine haƙuri. Bahaushe ce mai haƙuri shi ke dafa dutse har ya sha romo. Ana so a gaya maka cewa yadda dutse ke da wuyan fitar da ruwa, haka haƙuri ke da wuya, amma wallahi idan ka yi haƙuri ka ci gaba da yin shi, za ka ga ribar shi. Wasta'inu bis sabri was sala fa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Haka Allah ya faɗa. Haƙuri. Haƙuri. Ku tambayi iyayenmu, ƙannenmu, ku tambayi iyayenmu. Za su gaya muku cewa in bacin 'ya'yan da ke tsakanina da mahaifinki, wallahi da na rabu da shi. Haka ne? Eh? Shi ma zai ce miki in bacin 'ya'yan da ke tsakanina da mahaifiyarki da na me? Da na rabu da ita. Wato kowa na haƙuri da kowa saboda wani abun da bai kamata a bar shi ya lalace ba. Wannan wa'azi ne gare mu. Wa'azi ne gare mu. Ki sa ranki, namijin da zaki aura fa ulcer ne. Kai ma ka sa a ranka ulcer zaka aura. Me ma'anar ulcer? Shine zaka samu matsala. Idan ka sa ma ranka cewa zaka samu mai matsala, to zaka iya magance matsalan kafin matsalan ta zo. Amma idan tun farko kika sa a ranki fa ba za ki auri mai matsala ba, to shine idan matsalan ta zo sai a rasa yadda za a yi. Kan a ce me, lamari ya lalace. Kuma matsalan nan yanzu kun ga wannan matsalar rashin haƙurin nan ya fi yawa kan 'yan mata 'yan shekara 20 da wani abu. Sai ma ka je kotuna za ka gan su ƙananan yara, wata yaro ɗaya, wasu yara biyu, wata ma cikin ne da ita ba haihu ba, amma ta zo neman a raba aure. A raba aure. Me yasa? Wani dalilin da ba dalili ba. Dalilan da ko ni zan ce ma mace ki rabu da mijinki akai, dalilai shine in aka ce miji mazinaci ne kuma an sani, An san wannan mijin mazinaci ne. Mazinaci ne, an sani. To kar ki ɓata lokacinki. Ki je ki ƙara a raba me auren, kai ya je ɗauko HIV zai sa miki a gida. Tunda bai jin tsoron Allah. In kin san miji mazinaci ne, kar ki haƙura. Ko ya aka yi a ce ki yi haƙuri, a'a. A'a. Zina wasa ne? Idan mijinki kidnapper ne, Allah ya tsare. Ko informer ɗinsu, ko ɗan fashi da makami, ko mai kisa, ko mai sana'an giya, ba haramun ba ne? Kar ki haƙura. Kar ki haƙura. Duk abin da yake haramun ba a haƙuri da shi. Ba a haƙuri da shi. Haramci a rabu. An fahimci abin? To amma idan mijinki yana zagin iyayenki, kar ki rabu da shi. Kar ki rabu da shi. Kar ki rabu da shi. A shari'a, a shari'a fa akwai waɗanda ya halatta su zagi mutum a shari'a. In faɗa muku su? A, ba zan faɗe su ba. Amma in mijinki yana zagin ki, kar ki nemi rabuwa da shi saboda zagi, ki nemi hanyar daidaitawa. An gane? Ki nemi hanyar da za a gyara shi a sulhu tsakaninki da shi ma. Ba kuma lokacin faɗan ba fa, zai yi wata sai suna cikin faɗan sai ya zage ta. Ya ce mishi, "Ni fa ka daina zagi na." A'a, ka daina zagi na zai haifar da mari. Duk zagin da zai miki cikin faɗa, kar ki ce komai. Abinda ku kuma masifaffun ba kwa iyawa kenan. Ba sa jurewa. Wata wallahi ko cikin ɗan kwali sai ta haka, ba ubana ba. To me take nufi? Eh? Na shi ko? To sai kuma duka. Kun ga inda abin ke faruwa. Wani zubin in ya zage ki a lokacin, kar ki yi shiru, ki bar shi. Ki danne, ki danne, ki danne duk zafin shi, ki ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ki ta roƙon Allah, kar ki ɗauki mataki, ki bari sai an gama, an samu kwanciyan hankali. Kuna raha. Ki ce mishi, "Wane, alfarma ɗaya zan roƙa don Allah." Idan yana miki laifuka guda biyar, sai ki ɗauko ɗaya. An taɓa yin gini rana ɗaya yau a foundation, a sa blocks, a gama a shiga yau? Bai yiwuwa. To sai ki ce mishi, "Don Allah, duk faɗan da za mu yi da kai, in ma za ka bige ni, ka bige ni. Amma ka bar zagin iyayena, domin ka ga iyayena iyayenka ne." Kar ki ce mishi domin kai ma fa kana da iyaye. A'a. Domin iyayena iyayenka ne. Wasu ne ma fa in ka ji sun zage su, za ka yi faɗa a kai. To ina tabbatar miki, insha Allahu zai fahimce ki. A hankali ake ɗauko su, ɗaya bayan ɗaya ake warwarewa, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya ake ɗaukowa, ake warware su. To in muka bi abubuwanmu a haka, za mu gyara. Wata ta taɓa zuwa ta ce a raba ta, na zo neman rabuwa aure. Me matsalar? Ta ce mijina baya sallah. Shi ya ce yana sallah. Ta ce baya sallah. Ta ce ana kiran sallah yana ɗaki, sai dai kwanta ya bacci. Shi kuma ya ce yana sallah. Yana sallah ko baya sallah? Eh?
In za mu yi adalci, sai mu ce ƙila yana yi amma shi kaɗai. Ko fahimci abin? Ƙila yana yi amma shi kaɗai. Tun da ya ce yana yi, ko? To in kana so ka kama laifi, ku tsaya ku ji wani abu. Idan kana so ka kama laifi, sai ka ga mai laifin